Zafin hawaye na kashi na 14. Bilkisu da Abubakar zaune yana bata labarin abin da ya faru ɗazu tare da shaida mata gargaɗin likita da na kaka. Za ta yi magana ta gano na sama na motsawa, ta yi wa Abubakar nuni. Daga ita har shi suka yi saurin ƙarasawa gare ta. Ta buɗe idanunta a hankula, wannan karan da Bilkisu ta haɗa ido, idanunta suka soma zub da ƙwalla. Umma, na tuba, ba zan sake ba. Ta mai da kallonta ga Abubakar, inda gaba ɗaya fuskar shi ta yi kalar tausayi. Ya kuma yi mata murmushi, sannu na suma. Ya ɗauko fiye wata ya juye a kofi ya ɗago kanta. Ita kan mamaki ya hana ta ɗauki ido daga kansa. Babu alamar fushi a tattare da shi, anya su ne kuwa? Ta sani inda su ne babu abin da zai hana su fara yi mata sai mugun duka na mutuwa da hantara da fushi mara ƙarshe. To amma me yasa ta ga saɓanin haka? Har yanzu ta kasa gazgata su ɗin ne kuwa? Sha ruwa, ya ce da ita. Ta buɗe baki har yanzu idanunta a kansa. Ta sha, ya ajiye kofin gefe, sannu kin ji ko? Ta gyaɗa kai, ta motsa laɓanta a hankula. Fafa, ku ne? Mu ne na sama, me kike buƙata? Zaki sha ti ko abinci zaki ci? Zan sha ti. Bilkisu, matsa a mata kin ji? Bara na je na ƙarasa siyo sauran magungunan, yanzu zan dawo. Sai da ya ɗago ta yi mata makari da fulo sannan ya fita. Tana bata shayi Anas ya yi sallama. Tunda ta yi mishi kallo ɗaya bata sake ɗago kai ba. Yarsu na ya gaida Bilkisu ya ce, ina kawu? Ta ce yanzu nan ya tafi amso magunguna, amma na san ba daɗewa zai yi ba. Ya ka baro mutan gidan? Suna nan lafiya, sun ce a gaida ku. Cike da tunanin haƙuri irin na Abubakar da matar shi. Ta gama bata shayin ta miƙe ta fita, ya koma ya zauna a kujerar da ta tashi. Har lokacin ta kasa ɗago kai, kunyar shi take matuƙar ji. Ɗakin ya shiru tsawon mintuna, ya katse shirin da tambayar, ya jikin naki? A hankali ta ce da sauƙi. Ya dinga ƙoƙarin janta da hira tana basarwa, tilas sai haƙura ya tsoke baki. Bilkisu ta dawo, ya miƙe, ni zan tafi. Ta ce to na gode, ka gaida mini da su Husna. Da sauri ta kallo shi cike da zargin wani abu. Cikin rashin sa'a idanunsu suka game. Ya yi saurin kawar da kai yana faɗin za su ji. Ƙananun maganganun da suka dinga dawo masa ne ya sa ransa yin baƙi ƙirin, haka ya dawo asibitin cikin rashin kuzari. To ya turo ƙofa, ya mance ma da sallama, haka ya sa Bilkisu ta kasa ɗauke ido daga kansa. Gargaɗin likita ya shiga dawo mishi, da sauri ya saki fara'a a sace dubi na sama ya ga ita ma shi take kallo. Ya rage tsayinsa, hannunsa ɗaya dafa a jikin bango, ya lura tana son fahimtar tashin hankalin da yake ciki. Yin hakan zai iya haifar da matsala. Yana murmushi ya ce daga gurin likita nake, ya sanar da ni nan da kwana 3 zaki iya samun sauƙi, amma in har ba kya tunani. Ta kaɗa kai kurum, ya koma ya zauna yana kallon Bilkisu. Yanzu nan muka yi waya da ogana, gobe zai dawo. Ta faɗaɗa murmushinta cikin yi mishi fatan dawowa lafiya. Kallonsa kurum take yi tana tunanin waye wannan wanda dukkan alamu sun nuna yana da babban matsayi a gurinsu. Bata dai ce komai ba, ta shiga ƙoƙarin kwanciya. Bilkisu ta yi saurin taimaka mata, ta kwanta ta maida idanunta ta rufe. Tun da ya zauna hirar mutumin kurum suke faman yi. Washe gari Bilkisu na gindin famfo a harabar asibitin suna hira da wata mata wacce tun zuwansu asibitin ta yi sabo da ita. Anas ta hanga riƙe da ledoji niki-niki. Ta faɗaɗa fara'arta, ya ƙaraso ya durƙusa ya gaida ta tare da tambayar mai jiki. Ya miƙe ya nufi ɗakin da na sama take, tana zaune ta yi shiru cikin tunanin baƙar yaudarar Bambi, idanunta cike da ƙwalla. Ta hange shi da sauri ta dinga ƙoƙarin mai da ƙwalla tana ƙirƙiro yaƙen dole. Sanda zuwa, ta ce cikin rawar murya. Ya ajiye lodojin gefe waɗanda ke shaƙe da lemo da ayaba. Sannu, ya ce da ita. Ta amsa mishi cikin murmushi, suka yi shiru zuwa wani lokaci. Tana son magana sai dai tana jin nauyin hakan. Amincewa da Anas zai sanya ta da farin cikin kaka. A hankali ya ce zan wuce, dama dawowa na yi in ga jikin naki. Ta ce ya Anas, ya ce ke nake sauraro. Ta ce ina Garzali? Alamun mamaki suka bayyana a fuskar shi, hakan bai hana ya bata amsa da yana nan. Ta sake kiran sunan shi, ya dube ta, ta yi saurin dokar da kai. Na yi alkawari ba zan sake guje muku ba ya Anas. Ina son ka amince ka aure ni a maimakon Garzali. Ta ɗago ido a hankali don son ganin yadda zai amshi maganar. Idanunsa ne suka juye zuwa jajaye saɓanin yadda ya shigo mata. Ya soma magana kai tsaye.
Kada ki ga na damu da lafiyar ki, ki yi tunanin cewar har yanzu ina son ki. Tunda kika sa kafa kika shure maganar iyayenmu, kika fice mini a rai. Ba na ganin ki da gashi ko ƙwalli ɗaya. Karamcin mahaifanki ne suka sanya ni na yi musu kara, amma duk wata daraja ta ɗiya mace baki da ita. Ba ni ba da a ce duk mutanen duniyan nan za su san wace ce ke, za su ji butulcinki ga danginki, iyayenki da sun yi miki tofin alatsi ne. Ke ce mutum ta farko wadda ta fara tozarta zuri'armu. Ke ce kusan mafi ƙanƙanta kuma mace, amma fitsararki da fitinarki ta fi ɗan shekaru 100. Tur da ke wallahi ko a ƙafa aka ɗauran ke sai na tsinke. Ni ba mazinaci ba ne ba. Duk wani mazinaci yakan auri 'yar uwarsa, don haka ɗan uwanki mazinaci shi ya dace da ke. Kunnuwanta ba za su iya jure waɗannan baƙaƙen kalaman nasa ba. Hannayenta biyu ta sa ta toshe kunnuwanta, hawaye kan tuni ya ɓalle daga idanunta, ji take yi numfashinta na fusga. Duk da bai ji daɗin yanayin da ta shiga ba, hakan bai hana shi barin gurin ba. Dab yake da barin ɗakin ta ƙwala masa kira cikin wani irin amo. Ya dakata, shi bai yi gaba ba, bai kuma yi baya ba, bai kuma waiwayo ya dube ta ba. Ta soma magana cikin muryar kuka. Ta a ƙarshe, kar ka yi tunanin ni ma na taɓa son ka. Na so yin amfani da wannan damar ne saboda na faranta wa mahaifanmu, amma wallahi ba wai son ka nake yi ba. Kaɗa kai yayi kurum ya fice. A can wani loko ya tsaya yana sharar ƙwalla. Nasima, ba wai ƙinki nake yi ba. Ina son ki, ina matuƙar son ki. Sani na yi tuntuni kin gama haramta a gare ni. Na yi imanin ba za ki taɓa zamowa kishiya ga Husna ba. Kin gama cutar mini da zuciya, Nasima. A can ɗaki kuma banda inna lillahi babu kalmar da take maimaitawa saboda yadda ta ji ƙanshin mutuwa. Bombi ya gama cutar ta, ƙoƙarin fita daga hayyacinta take yi. Bilkisu ta turo ƙofar da gudu ta yo kanta tana kiran sunanta. Ta koma a guje ofis ɗin likita ta nufa, suka dawo tare da likitoci har uku, tuni suka rufar mata. Abubakar ya tarar da su, shi ma ya gama rikicewa. Likitocin sun yi ƙoƙarin samo kanta tare da tsira mata allurar bacci. Su Abubakar sun sha faɗa a gurin likitocin don cewa suka yi ma in ba su kiyaye akan taɓa mata ba za su tattara su sallame su, ba za su dinga ɓata musu aiki ba. Suna barin gurin Abubakar ya dubi Bilkisu cikin ɗaure fuska. Me kika ce mata? Ta hauren tsaron wallahi babu abin da na gaya mata. Ya jinjina kai ya sake cewa, wa ya zo daga gida bayan bari na nan? Babu wanda ya zo sai Anas. La shakka akwai kalmar da ya gaya mata. Daga yau duk wanda ya zo daga babban gida in ba kaka da Musa ba, kada ki bari kowa ya shiga. In kun ki komai zai iya faruwa. Tsawon awanni 6 ta shafe tana bacci tukunna ta farka, amma bata kai ga buɗe idanunta ba. Ƙwalla suka dinga gangarowa ta gefen idonta. Ta daɗe a haka tana tunano kalaman Anas. Lokaci guda ta ware idonta, Papa ta gani zaune akan kujerar da ke kusa da ita, hannunsa riƙe da littafi kamar mai yin karatu. Ta san in an ɗauke ABCD ba zai iya haɗa baƙi ba har ya tada kalma. Jikin shi ne ya bashi ana kallon sa. Ya dakata da karatun ya ɗago kai suka dubi juna, ya sakar mata murmushi mai ciwo, shi ma ya maida mata martani. Sannu ko? Ya jikin naki? Da sauƙi Fafa. Yanzu gaya mini me ke yi miki ciwo? Ta ce ba komai. Bari na baki abinci ko? Fafa sai an jima, jina nake yi na ƙoshi. Ya koma ya ci gaba da duba littafin. Ya ji ta ce, ya ɗago kai, yaya? Ta ce ba komai. Ya yi murmushi. Ko na ɗebe miki kewa? Kina so? Ta kaɗa kai alamar e. Ya shiga karanto mata, mamaki da farin ciki suka kama ta, ta dinga dariya mai saiti. Aiko ya ƙara dagewa ba don komai ba sai dai ya yi ta sanya ta dariya. Ya katse karatun yana kallon ta. Kina buƙatar fassara ne? Ta yi dariya. Fafa na kenan. Ya yi murmushi. Kina ga ba zan iya ba? Ta ce uhum. To karkaɗa kunnuwanki. Ta gyara zama inda ya shiga fassara mata. Wannan karan haddasa tafi. Ya ajiye littafin gefe. Baki tambaye ni ya aka yi haka ba. Mamaki da farin ciki sun hana ni magana. Na yi murna sosai. Me ya faru hakan ta kasance? Ya ce haka ya samo nasaba ne ga mai gidan da Allah ya haɗa ni da shi. A rayuwa ban taɓa tsammanin akwai mutane adalai irinsa ba.
Duk inda mutuntaka take ya kai, ya yi mini komai a rayuwa. Na sani ban isa in maida masa ba. Shi ya ɗauke ni ya bani aiki, ya dage da ganin cewar na yi yaƙi da jahilci, gaba ɗaya ya fidda ni daga duhu zuwa haske, ya ɗaga mini darajata, ya sauya mini rayuwa. Sam ba shi da ƙyamar talaka. Papa, ya aka yi kuka haɗu? Ya ba ta labarin sila haɗuwarsu. Ji ta yi zuciyarta ta cika da ƙaunar mutumin, tana matuƙar ƙaunar duk mutumin da ya sa fafanta dariya ko sau ɗaya ne, ballantana wanda ya dawwamar masa da farin ciki. Ta sauke ajiyar zuciya cikin murmushi. Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Sai kin gan shi zaki ga ba mutum ne irin kowa ba. Shi da ƙyashi, ba shi da ƙyashi da arzikinsa, haka bai sanya ya raina ni ba. Yakan bani girma na a matsayina na wanda nake gaba da shi. Papa, ka shiru ka daina maganarsa. Ina son zan yi mishi biyayya idan an sallamo ni. Za ka kai ni na gaishe shi, na yi mishi godiya ga yadda ya maida mini fafa na, ya sanya ku farin ciki. Abubakar ya yi murmushi, da zarar ya dawo da kanshi zai zo, sam ba shi da girman kai. Komai na fafanta ya koma mata tamkar a mafarki. Ba ta yi tunanin akwai ranar da zai bar cikin babban gida ba. Ba ta taɓa tsammanin zai samu gogewa ba. Ba ta taɓa tsammanin zai mallaki mahallin kansa ba. Fafanta ya dawo tamkar matashi, ya dawo saurayi tamkar bai ajiye ɗiya kamar Nasma ba. Fatarsa ka duba sai ka san yana cikin jin daɗi, ya yi fari ya ƙara kyau. Haka umminta ji take yi kamar ta buɗe ido ta ga wannan bawan Allah. Ya dai? Ya ce da ita, ta kaɗa kai. Fafa, ka ji na yi shiru ko? Addu'a nake yi mishi. Ya sunansa? Muhsin. Ta maimaita, Muhsin, sunan na da daɗi. Abubakar ya kaɗa kai, haka ne. Fafanta ta hanga da wani mutum, ta rasa tantance daga wani jinsi yake. Yana sanye da baƙin jeans da jar shirt. Kyakkyawa ne na gani a yaba. Gashinsa a kwance luf-luf kamar lagza yake sa mishi. Tun kan su ƙaraso gare ta, ƙamshin turare ya cika ɗakin. Kada mutumin ya fahimci kallon ƙurillan da take mishi, ta yi saurin basarwa har suka ƙaraso. Ta lura da wani girmamawa ta musamman da Fafa ke mishi. Fafa, sannunku da hanya, ta ce. Ya dubi Muhsin fuska cike da murmushi. Wannan ita ce Nasma ɗiyata. Ya dube ta a kaikaice. Ina yini? Ta ce da shi cikin siririyar murya. Ya ce, ya jikin naki? Ta ce da sauƙi. Ya mai da kallonsa ga Abubakar. Me yasa baka kai ta asibitin kamfani ba? Ni kaina ban san wani asibiti na kawo ta ba sai da na dawo nutsuwata. Asibitin sun iya aikin su, musamman in muka yi la'akari da yadda aka kawo ta tamkar ba za ta rayu ba. Yanzu haka dab suke da sallamar mu. Ya kaɗa kai kurum, da alama ba mutum ne mai son magana ba. Abubakar ya janyo mishi kujera. Yanka ya daɗe, ga kujera, zauna mana. Tausayin fafanta ya kama ta yadda ta ga yana rawar ƙafa da furtawa mutumin magana cikin ladabi da girmamawa. Talaka bawan Allah, ta faɗa a zuciyarta. Ya dube ta, ta yi saurin rusunar da kai. Gaya mini yanzu me yake yi miki ciwo? Ta ce babu komai. Ok, amma ban yarda ba sai kin tabbatar mini da hakan. Kana jin mu ko malam? Da yake haka yake kiran Abubakar. Ya ƙara mai da kallonsa gare ta. Miƙe zaune in gani. Ta rintsa ido tare da cije leɓe, ta sake buɗe idanu tana kiciniyar miƙewa. Ya tashi da sauri ya ɗauki filo ya jingina a bayanta, ta jingina ya yi murmushi. Yauwa to ko kefa? Ya kalli Abubakar. Amma malam, da alama Nasiman mu jaruma ce fa. Ya janyo kwanukan abincin da ke ajiye a gefe, ya ɗauko filet ya zuba mata jalof ɗin makaroni ya miƙa mata. Ta karɓa, haka kawai take ji a ranta ba za ta iya yi mishi gardama ba. A hankali ta soma ci, su kuma suna ɗan taɓa hira da Abubakar. Ƙoƙarin ajiye filet ɗin take yi, ya kula da hakan, ya yi saurin karɓa ya ajiye, ya ce, malam, ina ruwan ne? Abubakar ya shiga kicin ya ɓarke leda fiye wata. Malam, me wannan? Abubakar ya yi sak, wani tunani ya yi, ya ce, oke, ba komai, ba ni. Ya karɓa ya tsiyaya a kofi ya miƙa mata, ta karɓa ta sha. Ta ajiye kofin a sace yake kallon ta, duk yadda ya ga kyawunta a hoto ta fi gaban nan. Allah ya yi mata baiwa. Ya sauke ajiyar zuciya. Malam, ni zan wuce. Ya ce, Nasman mu, gaya mini me zan kawo miki in zan dawo. Ban zo a shiri ba, tafiya na yi nima, ƙanina ne ba lafiya. Da wata kenan yanzu haka ban kai ga samun lafiya. Dawowa ta kenan yanzu haka bai kai ga samun lafiya ba na dawo.
Allah ya bashi lafiya, amma na gode, fafa na ya bar mini komai. To 'yar fafa, to ni na ƙi wayan, ni ma sai an haɗa ladan da ni ko malam? Cikin siririyar murya, Allah da gaske nake yi, okay? To shikenan naji, na san abin da wannan bakin zai so. In canka? Ta dinga murmushi cikin sunkuyar da kai. Farfesu yanayin yadda yake maganar ya dinga.